Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da wani sirri babba na yadda za ku haɗa wani sinadari na gyaran gashi. A kai tsaye za mu iya cewa wannan wata hanya ce da za ki haɗa wani mai wanda shi wannan man za ki amfani da shi ne wajen gyara gashin kanki, domin gashin kanki yana yawa kuma yana sheƙi, ya daina kakkaryewa, kuma wasu abubuwa, wasu cututtuka da za su iya kama gashin kan mace, to in ta yi amfani da wannan sinadarin zai zama na ta samu sauƙin shi. Amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha tamu da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. To yauwa, barkanmu da dawowa. Idan kina so ki haɗa wannan sinadari na gyaran gashi, abubuwan da ke buƙata ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Na san a baya mun yi bidiyoyi sosai akan sinadarin aloe vera da kuma tasirin ta ɓangaren fata da kuma ɓangaren wasu matsaloli na jiki na yadda za ki magance su. To yau ma insha Allahu mun ari wannan aloe vera ɗin domin mu kawo wani sirri nata da kuma yadda za ki magance waɗannan matsaloli, wasu matsaloli da ita ba tare da kin sha wasu wahala ba. To insha Allahu yau za mu yi magana akan yadda za ki sarrafa aloe vera domin ki haɗa man gashi. Shi wannan man gashin za ki haɗa shi ne kina shafa gashin kanki, wanda in kin shafa za ki iya bashi ya jima, kuma za ki iya bashi tsawon lokaci ya zama na lokacin da kika shafa yana tare da ke, kuma za ki iya idan ya ɗau wani lokaci sai ki wanke kanki ki ci gaba da uzurrukanki. To insha Allah idan kina so ki haɗa wannan sinadari, idan kika samu aloe vera ɗinki, dama yanda aloe vera take zuwa, tana zuwa ne yar doguwa haka, wata gajeriya, amma dai tana zuwa ne gaba ɗaya cikin ta ruwa ne. To idan kina so ki haɗa wannan mai na gashi, idan kika samu wannan aloe vera yar madaidaiciya sai ki wanke ta. Idan kika wanke ta sai ki yayyanka ta. Idan kika yayyanka ta ƙanana, kika yayyanka ta kamar yadda muke nuna, idan kika yayyanka ta ƙanana, to sai ki ɗauki aloe vera nan ki ajiye ta a gefe, sai ki samo man kwakwa ki. Za ki nemi man kwakwa mai kyau, original, wanda kika san ba mis a cikin shi. Za ki nemi man kwakwa mai kyau. Kwanaki mun yi bidiyo akan yadda za ki haɗa man kwakwa. Za ki iya idan kin yi amfani da wannan hanya da muka nuna ta yadda ake haɗa man kwakwa, za ki iya idan kin haɗa man kwakwan sai ki ɗauko wani kaɗan daga cikin man kwakwan sai ki zo ki haɗa wannan sinadari na gyaran gashi da shi. To idan kika samu sai ki idan kika samu wannan man kwakwan sai ki samu yar kwantena ɗinki, kamar yar tasa haka ko ɗan silba haka ko wani ɗan kwano dai haka, sai ki zuba wannan man kwakwar a ciki. Za ki iya zuba man kwakwan da ɗan dama, yanayin dai yanda kike so man naki yawa, to haka za ki zuba wannan man kwakwan. Sai ki zuba wannan man kwakwan a cikin wannan tasar ko wannan ɗan abin da kike so ki haɗa man da shi. Idan kika zuba sai ki ɗauki wannan aloe vera, sai ki ɗibi kaɗan daga cikin aloe vera nan da kika yayyanka. Wadda kika yayyanka ɗin nan ba komai za ki mata ba, in dai kin yayyanka ta to shikenan. Sai ki ɗauki wannan ɗin sai ki zuba a cikin wannan man kwakwan. 'Ya'yan aloe vera za ki ɗan ɗiba kamar guda 5 ko 6 ko 7, ya danganta da yanayin yawan man da kika zuba, shine yawan aloe vera da ki zuba. Idan kika samu wannan, idan kika haɗa su guri guda, waɗannan abubuwa guda biyu, da aloe vera ɗin nan naki da kuma wannan man kwakwan, sai ki ɗauki wannan ɗan abin da kika zuba su a ciki, sai ki samu ruwanki. Za ki iya neman ruwan ko lokacin da yake tafasa akan tukunya ko kuma bayan kin sauke shi da zafin shi, ya danganta dai da yanayin abin da zaki zuba, kayan da zaki zuba, ya danganta da yanayin ya zai ɗauki zafi kuma yayin da zai, amma dai ba a so a zuba sinadarin wuta da yawa ne yanda zai zama na bai yi abin da ake so ba. To idan kika samu sai ki ɗauki wannan sinadarin, sai ki samu tafasasshen ruwanki ko lokacin da yake tafasa, sai ki ɗora wannan sinadarin akai. Idan kika ɗora sai ki bashi. Ba a so a sa mar wuta da yawa, saboda wannan ruwan mai zafi in aka bashi zai sa sinadaran da suke cikin aloe vera nan su fito su haɗu da na cikin wannan man kwakwan, sai zama na an samu sinadaran da ake nema domin su gyara matsalolin gashi haka. To idan kika samu sai ki bashi. In kika bashi 'yan mintuna za ki ga aloe vera nan Tana ɗan tasowa a cikin man nan, ya zamana kamar suna haɗuwa. To sai kuma sai ki samu ɗan cokalinki, sai kina gauraya, kina gauraya, a hankali za ki ga yana haɗuwa, yana haɗuwa. Idan kika tabbatar yayi kamar minti 10 ki yana wannan, sai ki sauke. Idan kika sauke shi, sai ki bar shi ya sha iska. Idan ya sha iska, to kin ga sinadarin ki ya haɗu. Sai ki ɗauko shi, sai ki samu mataci, sai ki tace shi. Idan kika tace, to za ki ga kin fidda mai zalla. Kuma man nan, to wannan man da kika fidda shi ake cewa man aloe vera, wanda ake haɗa shi domin gashi. Kun ga wannan hanya ce da zaki haɗa man aloe vera domin kina gyara matsalolin gashin kanki. Za ki iya haɗa wannan man ki ajiye shi, duk lokacin da za ki yi wankan ki ko duk lokacin da ki shafa gashin ki mai, sai ki amfani da wannan man ki shafa wa kanki. To idan kika haɗa wannan, sai ki samu kwalbar ki ki ajiye. Duk lokacin da kike so ki shafa wannan sinadari, za ki ɗauko shi sai ki shashafa. Amma shi ana so lokacin da za a shafa shi, a shafa shi har can ƙasan gashi, hair scalp ake cewa, har can ƙasan gashin. To nan za ki shashafa shi ko ina. Idan kika shashafa, at least ana so idan ma kina so ki wanke ne ki shafa wani man daban, to ana so ki bar shi ya minti 40 zuwa awa 1 a kanki, kafin nan sai ki wanke. Idan kuma za ki iya bar shi ya ɗau wani lokaci, wannan duk ba wani abu ne mai matsala ba. Amma dai muna so ku bi hanya mafi hanyar da muka bi tun daga yanda za a nemi kayayyakin, sannan kuma a haɗa su, a haɗa wannan sinadari. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode.